To shi kuma idda, ai shi idda dama iri uku, iri biyu ce. Akwai idda da ragowar kome, akwai idda da ba ragowar kome, shine sakin da aka yi na uku ne. To kaga wannan dokokinsa sun fi tsanani domin ba dama kome. Idan kuwa idda ce saki na ɗaya ko saki na biyu, to kaga a nan za ta dinga caɓa kwalliya, tana yin girki, tana yin abubuwan da za ta ji hankalinka a daidaita. Yasa aka ce kar ta fita daga gidansu. Yanzu kuma kuna ɓatawa da mace, kafin ka dawo ma ta kwashe kayanta. Wanda su ake ta zauna a gidan ko za a shirya. Tayewa ita ce ta yi fushi kafin wata ukun nan da Allah ya sa, ko jini uku ta ɗan sako, ko kai ne kai fushi kafin wata ukun nan ko jini uku, ko abin ka sako, ko haihuwa ka sako. Ta ta yi nesa sai a dinga ziga ta, wanda ba sa son ta dawo sai su ta ziga ta cewa to kin ga yanzu da kika fito ba kin fi kyau ba, wai ba ta da miji ne ta fi kyau, ba kin yi kumari ba, wai ba ta da miji shine ta kumari. Dama zawarawa ne da ƴan matan da ba samu miji ba suke ba ta shawara dan ta shigo cikin su, ita ma ta ɗanɗana kuɗa da ake ɗanɗanawa na rashin miji. To amma tana gidanka, tana kusa da kai, to za ta fi tunani wataƙila kafin a yi nisa an gyara. To wannan shine